Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa nakhsha 'adhabaka inna 'adhabaka bil kafirina mulhaqun. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nuthni 'alayka alkhayra wa la nakfuruka wa nu'minu bika wa nakhda'u laka wa nakhla'u man yakfuruka. Wancan wa nakhda'u laka, na gaban kuma wa nakhla'u man yakfuruk. Wannan riwayar Umar dan Khattab ne. Addu'a ta 118 kenan, ta uku cikin addu'ar da annabi yake a wuturi. Allahumma iyyaka na'budu, ya Allah kai kaɗai muke wa bauta, kai kaɗai shine ma'anar iyyaka, banda kai ba ma yi wa wani bauta. Walaka nusalli wa nasjudu, dan kai muke sallah kuma dan kai muke sujjada. Kaga cewa dan kai muke sallan ma ya wadatar, amma sujjada ita tafi komai muhimmanci a sallah. To shi yasa aka ware ta da ambato cewa dan Allah ake yi, dan bai kamata wannan goshinka mai muhimmanci ka tirtasa shi a cikin ƙasa dan wani ɗan adam ba. Ba a yi wa wani sujjada in ba Allah ba. La tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kar ku yi sujada wa rana, kar ku yi sujada wa wata, dan duk waɗannan halittun Allah ne. Kar ku yi wa dutse, kar ku yi wa itace, kar ku yi wa mutum, kar ku yi wa malami, kar ku yi wa annabi ma, ku yi wa Allah da ya halicci waɗannan abubuwan gaba ɗaya, in dai shi kaɗai ɗin kuke bautawa. To wanda kuma yana bauta Allah yana haɗawa da na wani, to shine wannan. Walaka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu. Ya Allah, duk sauri da gaggawar mu muna yi ne dan mu riske ka. Ina ce duk bage-bagen da dan adam yake yi a rayuwa, ina ce da ya samu karbuwa ne wajen Allah ko? To shine ilaika nas'a wa nahfid. Kalmar nahfid tana nufin nasari, as-sa'i tana nufin tafiya. Tafiyar da muke yi, da saurin da muke, da gaggawa da muke, ya Allah, muna yi ne dan mu samu haɗuwa da kai, mu samu rahamarka. Ba inda za mu je in ba wurinka ba. Narju rahmataka, muna tsammanin samun jinƙayinka da rahamarka. Wa nakhsha azabaka, ya Allah, muna jin tsoron azabarka. Inna azabaka bil kafirina mulhaqun, lalle azabarka mai riskar kafirai ne. Kalmar mulhaq tana nufin riska, waqi'un la ma'alata bihim, sai ta faru dole. Duk wanda yake kafiri ne, alƙawarin Allah sai ya sha azaba. To wannan azaba da zaka yi wa kafirai, Ubangiji kakka tsoma mu a ciki. Allahumma inna nasta'inuka, ya Allah muna neman taimakonka, wa nastaghfiruka, muna neman gafararka, wa nusni alayka alkhaira, kuma muna yabanka da alheri, wa la nakfuruka, ya Allah ba ma kafirce maka, wa nu'minu bika, mun yi imani da kai, wa nakhda'u laka, muna kankan da kai gare ka, wa nakhla'u man yakfuruka, muna kuma barin duk wanda ya kafirce maka. Kalmar nakhla'u tana nufin natruku. Duk wanda ya ce kafirci zai, ya Allah ba ma tare da shi. Kaji aqida ko? Kai muke kankan da kai zuwa gare ka, amma duk wanda ya ce kafirci shine a gaba, to ba ma tare da kafiri. Allah ka raba mu da kafiri da kuma kafirci da kafirai. Ba shi kafiri ana kinsa saboda gangan jikinsa ba ne ba, ana kinsa ne saboda aqidarsa. Tunda yayi wa Allah butulci, ya ce baya son Allah, baya bin dokar Allah, baya son manzon Allah, baya bin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kai dan me yasa zaka so shi? Me yasa zaka kaunace shi? Me abun so? Me abun ƙauna? Kai abun da kake so Allah, abun da kake ƙauna manzon Allah. Kana addini dan su, to kuma wannan ya ce shi baya son wannan abun da kake so. To ya zaka so wanda baya son Allah? Kuma yaya zaka so wanda alkawarin azabar Allah ta tabbata a kansa? Baka jin tsoron tartsatsin azabar ita ma ta same ka? To kin kafiri, rashin son kafiri a zuciya, to wannan aqida. Duk mutumin da kaga yana son kafiri, yana ƙaunar kafiri, yana fifita kafiri akan musulmi, to wannan ka sa alamar tambaya akan aqidarsa. Allah ya sauke. Wannan hadisi Imam al-Baihaqi ne ya rawaito a cikin As-Sunan al-Kubra, kuma Sheikh Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne sahihi kamar yadda ya zo a cikin Irwaul Ghalil. Jama'a, waɗannan su ne addu'o'in da annabi yake yi Sallallahu alaihi wa sallama idan yayi wuturi. Sai ka cafki iya abin da zaka iya cafka, ko ka haddace su duka, ko kuma dai ka riƙe wanda zaka iya riƙe. In ka zo wuturi ka rinka jajjefawa dan ko Allah ya datar da kai.